Barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsarfati Hausa TV. Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa na Ni'ima Suleiman, wacce Ni'ima Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Falo ya koma ya zauna, kana ya ɗauki remote ya sauya channel zuwa Al Jazeera. Ya fara kallon labarai, domin abin da ya fi kalla kenan, sai kuma ball, musamman idan Abu Malik ne zai gabatar da wasan. Gayan ya iya buga ƙwallo. System ɗinsa ya buɗe, yana buɗewa ya samu abin da ya bari. Da sauri ya fice a wajen, a fili ya ce, "'Yan iska." Kai tsaye ya fara operating system, ya ci gaba da binciken da yake domin soon yake son ya gabatar da komai. Domin tuni ya rubuta takardar sauya mukami daga Chief of Army zuwa Captain Khalid Sha'aban. Washe gari tun da safe Manal ta gama shirinta na barin garin zuwa Kano, domin duk abin da zai sanya ta haɗu da Yahimo yanzu sam kam gudunsa take yi. A hankali ta fara saukowa daga saman bene zuwa ƙasa, tana sanye da wani light purple ɗin lace mai white flower. An yi mata normal ɗinkin doguwar riga ta mata, an sa a daidai a wurin breast cup ɗin an sa mata stones da aka jera mata, sannan a saman rigar har zuwa bayanta. Rigar ta ɗan buɗe, hakan ya ba faffaɗan waist ɗinta damar juyawa son ransa ba tare da takura ba. Ta sanya normal fashion ɗin ɗan kunne da sarƙa, fuskar ta fayau, ba za ka taɓa cewa ta kwana tana kuka ba. Ta murza ɗaurinta na gaban goshi bayan ta sauke gashinta a ƙasan wuyanta, hannunta riƙe da iPhone 12 Pro Max. Cikin natsuwa ta gama saukowa tana nufar dining area. Cak ta tsaya saboda jin ƙamshin turarensa. Tsoro da fargaba suka saukar mata. Hakan nan ta ji bata yarda ba, ƙilan abin da ya faru jiyan ya sa take jin hakan. Kanta a ƙasa ta ƙarasa tare da jan kujera ta zauna. Abin mamaki, tana zama ta ji tamkar ta zauna inda turaren yake. Aryam da ke zaune yana cin soyayyen dankali da vegetable sauce ya kalli mahaifiyarsa. Ya kalli mahaifiyar tasa, shi kansa ya yi mamakin a ce ita ta haife sa, shi yasa da yawan friends ɗinsa ba sa yarda sam sai sun tambayi Yahimo. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ina kwana, Mommy?" A hankali ta ɗago tare da watsa masa idanunta wanda suka yi ja, kana ta ɗauke tana jan mug domin haɗa tea. Shi kaɗai take tunanin za ta iya sha. Cikin jan ajinta da ya zame mata jikinta ta ce, Ya ka tashi? Hope ba wata matsala?" Aryam ya ce, "Yes Mommy, maganar matsala kuma kin san akwai ta." Tana zuba milk ya ce, "Okay dear, ina jin ka." Ya maraice fuska, Mommy ya ce, "Mommy, how can you imagine life without you a gidan Abba? An ba wannan ba, ta yaya kike tunanin zan iya jure ganin ki a gidan wani ba na Abba na ba? Don Allah Mommy, ki koma saboda ni da kuma soyayyar da kike min." Tunda ya fara magana take shan tea ɗinta a hankali tana rufe idanunta. Yes, tana son Abban Aryam, amma ta ina za ta fara? Za ta ƙasƙantar da kanta ne just saboda shi? Saboda she cannot, she won't come to him? Haba. This is difficult. Abu ne mai matuƙar wahalar gaske, kuma ba shi ya buƙaci hakan ba. Jin ta yi shiru ya kama hannunta ya riƙe cikin nasa, kamar zai yi kuka ya ce, "You are my mother. Kin fi kowa sanin soyayyar da nake miki, Mom. Dan Allah saboda ni, ban san menene matsalar ki da Abba ba, amma ko ma menene ina son ki ya zama tarihi ko kuma kamar ku koma kamar asalin masoyan gaske. Mom, yanzu duk kwalliyarki da iya girkinki da tsaftarki sai wani ya mora?" Kamar daga sama ta ji saukan muryarsa yana faɗin, "Kai kuma kana baƙin ciki ne?" Girgiza kai Aryam yayi ya ce, "No Yahimo, it's not like that. Kai ma za ka taya ni kishin Abba ai. Dan Allah ka sa baki." Manal kam tuni ta yi suman zaune. Da sauri ta juya ta kalli inda yake. No wonder, ashe yana left hand ɗinta. Shi yasa gaba ɗaya ƙamshinsa ya gama gundurarta. Yana zaune kai ba za ka taɓa cewa shi ya yi maganar ba, saboda yadda ya ɗauke yana duba wayar hannunsa. Yana sanye da wani blue ɗin suit wanda suka yi masifar haska baƙar fatarsa. Ya manna wani baƙin glass a idanunsa. Ba za ka taɓa cewa ga halin da yake ciki ba. Ɗauke kai ya yi ta ce, "Uncle." Uncle ya dariya ya ce, "Yahima, ba ku gaisa da momin ku ba." Idanunsa akan wayarsa yana tsotsar strawberry a bakinsa cikin tattausan murmushi mai.
Kwarjinin gaske irin na ƙasaitattun maza ya ce, "Morning, Mommy Manal." Wani baƙin ciki ya kama ta, ganin kallon da Uncle ke mata yasa ta ce, "Ibrahim, ya gida?" Ajiye wayar ya yi gaba ɗaya. Gaba ɗaya ya juya gare ta ya ce, "Mommy, I miss you so much. Baki ko nema na?" Ya faɗa yana bata side hug. Kan uba, ta faɗa a ranta, lallai Yahimo ba shi da kunya, ji yadda yake wani abubuwa, duk abin da yake faɗa mata gaskiya ne. Kausar ta ce, "Yahimo, kwana biyu mominka sai addu'a." Dan murmushin dole ya yi, ya ce kana hankali ya ɗan rungume ta tare da shafa fuskarta ya ce, "Sorry Himo." Tare da shafa fuskarsa ta ce, "Sorry Himo." Himo na ta yi haka ne domin ta nuna ta fi shi iya siyasa. Aryam da ya ce, "Mommy, ni ko kiss ɗin da kike min a kumatu kin daina?" Yahimo yana ɗan ɗauke kai tare da juyar da kansa daidai fuskarta. Yana aika mata da wani irin kallo mai kashe jiki kafin a hankali ya ce, "Ni kam yanzu za a rama min." Zare ido ta yi, shi ma ya zare mata. Ya zare mata ta sa nasa idon ya ce, "Oh Mom." Rintsa idanunta ta yi ta ɗaure ta ɗura bakinta gefen baƙar fuskarsa ta masa small kiss. Tana shirin ɗauke fuska ya sa tattausar hannunsa masu taushi ya riƙe fuskarta mai taushi da sauke da laushi sai ƙyalli take. Ya ce, "Oh ya Rabbi uncle. Ya Rabbi uncle, mom cewa idanu take ne? Ciwon idanu take ne?" Uncle ya ce, "Wa ya sani, tunda ta rabu da mijinta take cikin damuwa." Shiru Yahimo ya ganin ta haɗa rai ta mau fuska ba walwala. Daidai kumatunta ya ce, "Get ready, soon you are going to be Mrs. Ibrahim Khalil Sha'aban, the rich young man." Yana faɗin haka ya zama fuskarsa yana taɓa baki kafin ya ce, "Allah daidaita ta." Da sauri Aryam ya ce, "Amin Yahimo, Abba ma ya ce ki je ofis ki same sa ku yi magana." Yahimo ya ɗauki wayarsa ya ɗaura a kunne kafin ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Do not ever try to go." Sarai ta san da ita yake. Kallon Aryam ta yi ta ce, "Okay my son." Tana faɗin haka ta miƙe. Ko tea ɗin bata gama sha ba. Saman bene ta yi, Uncle ya bi ta da kallo kafin ya ce, "Ina wannan halan bata san ta girma ba ne, shekaru kusa sama da 40 ba wasa ba fa." Murmushi kawai Kausar ta yi wa Aryam kuma ya yi waje yana faɗin, "Yahimo, bari na je." Ko inda yake Yahimo bai kalla ba, bai san da ya fice. Sannan ya kalli Uncle ya ce, Zan amshi abu gun Mommy." Yana faɗin haka yayi saman bene yana ɗan shafa ƙirjinsa yana tsaye a falo ta sama. Sai kai komo take tana ɗan yarfa hannu. Buɗe ƙofar ya shigo, bata juya ba. Kamar za ta ari baki ta ce, "Yahimo, ka fita a idanuna. Idan baka da kunya ni ina da ita." Waje ya ja ya tsaya yana kallonta. Yana kallonta yana kuma jin me take faɗi. Wajensa ta ƙarasa inda yake ta ce, "Let take." Yahimo, dan Allah dan Annabi, menene yasa kake haka? Kai baka san ka cewa namiji ne wanda yake da ikon samun duk matar da yake so ba? Look at you son. Kana da kyau, hankali, ilimi, ga kuɗi, kaga ko 'yar sarki kace kana so billahi lazi zaka samu. Saurin kai tafin hannunsa yayi saman bakinta. Hakan yasa bata ƙarasa magana faɗin abin da ta yi niyya ba. Matsawa yayi sosai kamar zai shiga jikinta, ɗaya hannunsa ya ɗaura a waist ɗinta. Daga baya ganin tana ƙoƙarin faɗuwa fuskar ta dab da ita ya ce ya shiga sauke mata numfashi yana fesar da iska daga bakinsa kamar zai ce komai ba. Sai kuma ya ce, "Hate me or love me baya tsarin Khalil. Ina son amincewarki, ki san cewa idan na yi niyyar aurenki ko da baki so na sai na yi. Why kike ƙoƙarin wahalar da kanki Mommy? I'm your son, and you are my mother. Don haka period. Sunayenmu za su sauya daga haka zuwa miji da mata. Ki daina wahalar min da kanki." Hannu ta sa za ta hankaɗe su amma ko motsi bai yi ba. Sai ma ƙara matse ta da ya yi yana kallon tsakiyar idanunta wanda ya karanci ƙarancin rashin baccin da ke damunta. Ganin ba shi da niyyar sakinta ya sa ta sakar masa kuka. Ya riƙe ta tare da tura fuskarta ƙirjinsa.
Shiru ya yi domin babu wata 'ya mace da ta taɓa samun so close to him kamar Manal, sai Moha wacce sai ya ci ubanta ya mata duka ta ga babu sarki sai Allah shine take maƙale masa. Sosai Manal take kuka tana dukan Yahimo, shi kan bai san ma me take ba, domin bai wani iya rarrashin mace ba, hazali ma kukan bai damunsa ko kaɗan. Ganin yadda take kuka wanda ya tabbatar daman ta daɗe tana tara kukan bata samu damar inda za ta yi sa ba ne, sai yanzu da ƙirjinsa ya zame mata mafaka. Sosai take kuka a wannan lokacin, baƙin cikin abin da Abban Aryam ya mata ya dawo mata sabo fil, ga rashin kirki da ya yi wa dad ɗinta, amma duk da haka zuciyarta shi take muradi. Ta sha trying kiransa, amma kullum idan ta kira sa dariya yake mata yana faɗin ta rasa mijin aure, tsohuwar mace like her babu wanda zai aure ta, don haka idan tana son ta koma gidansa dole sai ta zo ta durƙusa akan ƙafafunta ta ba su haƙuri akan idon ɗanta. Hakan zai sanya ya ƙara wanke laifinsa tunda ya shaidawa Aryam cewa ita ta ce ya sake ta. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Ni ce taku Umma Arfat.